Ta tabbata an ɗaura auren Aisha Humaira da Rarara. Maimun ta fasa kwai mai wari kan rikicin Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana ta raɗe raɗin cewa daga jiya zuwa yau fa an ɗaura aure, an ɗaura aure ko kuma za a ɗaura aure na Aisha Humaira da kuma Rarara. To a halin yanzu ta tabbata an ɗaura wannan aure na Aisha Humaira da Rarara. Lalle an jima ana ga yaƙi ko kuma mu ce ga ƙura, domin ko Aisha Humaira da Rarara sun jima a tare. Don duk wanda ya san Rarara to ya san Aisha Humaira, haka duk wanda ya san Aisha Humaira ya san Rarara. To sai dai a halin yanzu dai wannan labari ya ba wa mutane mamaki, ganin yadda Rarara ya shahada ko kuma mu ce ya taimaka ya auri abokiyar aikin tasa, don ba kasafai ake ganin irin wannan abu ba. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin bikin nasu sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To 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 to, ga gwankin fa ya shigo fa, dubu jiran mutum ɗaya. Ga shi ga wamban Faskari jan zaki nan sun tsaya tare, gashi nan suna tafawa suna dariya. Ga sunan yanzu saura iris yanzu za a tafi wajen ɗaura aure, an shirya tsaf. Ga Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya shigo gari. To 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 jama'a, kamar yadda kuke gani mun shirya tsaf, mun fito mun je convoy ɗin nan da kuke gani duk na Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ne. Gashi nan mun shigo tashan jirgin sama, za mu je mu tari shugaban ƙasa wato Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yayin da za a ɗaura auren su yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau ne za a ɗaura bikin Aishatul Humaira tare da Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara a garin Maiduguri. Mun shirya tsaf, mu je mu ɗauko minti da goro mu ɗaura wannan aure a garin Maiduguri. Yau 25 ga watan Afrilu, yau za a ɗaura auren Aishatul Humaira da kuma Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Yanzu mu ba musamman wani ɓangare za mu zauna ba, muna ɓangaren amarya ne ko muna ɓangaren ango? Amma a matsayina yanzu na ɗan Maiduguri, a wani ɓangare ya kamata in zauna? Sai ku samun a comment section. Na gode, sai na gani.
A'a, hoto. A'a.
Aisha Ahmed a bisa sunan Manzon sallallahu alaihi wasallam, an sa mana sadaki 10,000, kuma gashi nan mun kawo zakaran
Sunana Halifa Aliyu Ahmed Abdulfatih, ni ne waliyin Aisha Ahmad Idris. Na ba wa His Excellency Aisha Ahmad Idris saboda ya ba wa Dauda Abdullahi Kahutu. Ka karɓa masa?
Na karɓa masa.
Ba abin da zan ce dai sai godiya kuma da fatan alkhairi da duk wanda ya zo wannan taro na kusa da nesa. Ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk abin da zan faɗa mutane sun gan shi a zahiri, babu wannan ya aka ce alaka da mutane ko zama da mutane lafiya shine ya nuna muku abin da kuka gani yanzu.
A iya cewa mai abu ne da abun sa, kamar akwai kenan wata zazzafar waƙa da za a ci wata.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Queen Maimun ta fasa kwai mai wari kan rikicin Sadiya Haruna. Lalle har yanzu tsuguna bata kare ba, domin ko ana can ana ta fafatawa a masana'antar TikTok kan rikicin Sadiya Haruna da su Best Choice. Inda a halin yanzu Sadiya Haruna ita ne take ta fallasa wa kanta asiri, take ta tona wa kanta asiri. Wanda a halin yanzu fa Queen Maimun ta masana'antar TikTok ta fito ta yi magana, inda ta bayyana cewa duk abin da suka faɗa akan Sadiya Haruna gaskiya ne, amma a wancan lokaci mutane sun ƙi yadda. Wanda a halin yanzu Queen Maimun ta bayyana cewa amma yanzu ai mutane kun yadda da abin da muke faɗa muku lokacin da bidiyon Best Choice ta yi liket. To dai a halin yanzu Queen Maimun ta ƙara bankaɗo wasu sababbi rikici masu tsada akan rikicin wannan rikicin Sadiya Haruna Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abubuwan suke wakana. Amma kafin nan, ku latsa mana subscribe.
Amma mun faɗa muku kawai kun iya dare, mun ce wannan jan wando na Best Choice ne, aka ce wai ba nashi ba ne. To gashi dai baki shi ke yin kauya, sai ga voice ya fito. To mun ji idan maganan boka sha jini da maganar tuwon madara da na fararen kaya an ce prank ne, to shi kuma na dukan da na maganar wandon Best Choice da ya je yana abin ga a waya a aka yaɗa abin gan shi, ya'yan rakwata ga su nan dai kowa ya gani. To shi ma prank ne, kar ku mai da karuwai 'yan iska alhali sana'a su suke mana. Mu fa ba yara ba ne, ba fa wai muna tsotsan hannu ba ne. Kar ku gani da safan hannu kamar yadda fifa. Daga wurin neman kuɗi nake, na samu wuri na jannabe alajab nake koro zance. Mun ji an ce magana boka shi jini prank ne take yi ma Best Choice. To shi kuma wannan na jan wando fa da muka faɗa aka ce ƙarya ne, ai ba shi ba ne. Muka ce ga ɗakin sayyada ga labule ya tona asiri, aka ce ƙarya ne. Shi ma duk prank ne. Kar ku mai da mu ƙananan yara mana. Saudiya kowa in ta fito Saudiya shi ce, amma ita ta bace prank ce. Na rantse da billahi la'azimu ko ɗan waye yake yi wa mutane zanawa, yake rizala abun mutum ya mutu yake iskanci, wallahi la'azimu nashi ko kare ba zai sansana ba. Cuta ga macuci ibada. Mu dai mun ga 'ya'yan rakwata, mun ga 'ya'yan rakwata, ayil azimu mun gansu, mun ga 'ya'yan balaki baki uku, doguwa ɗaya da ƙanana biyu. Best Choice hau ya hauka, an ce kishin mata ne. Wai prank ne, an mai da mu 'yan iska. To kun mai da kanku da 'yan iska. Sautiya kuwa Sautiya ce, amma banda ta sayyada 'yan iska. Kai jama'a, ashe abin har ya shahara da shan jinin mutane. To kurwan mu kur naman maɗaci a gindin maɗaciya aka yake cigo. A'udhu bi kalmatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Wallahi duk mai take baki saki ce ki ci nama baki sha jinin mu ba. Yawwa, in an yi magana ku ce an goyi bayan arne, an ƙi musulmi. Ai wallahi da musulunci irin na sayyada iska, Qur'anin Ubangiji gwara arne so dubu. Shirka kun san ko maganar shirka? Ai gwara a ce mini ce shugaban yan iska ta duniya. Ni na yanke wa iskanci cibi duniya a duniya, wallahi da a kira na mashirki. Allah ka raba mana shirka. Allah ya sa ku gane, Allah ya la'anci wanda bai gane ba yake ta, ko kuma in ce wanda ya sani yake take, ya ce ya bai sani ba ya take sanin. Yawwa, mu dai mun ga 'ya'yan rakwatan ko banza dai ga Saudiya da ku aka karyata ma aka ce wai ba yi ba ne, a hehi ne din. Oh, su voice ba ina voice su best an yi liki prank.
To God. But ina duk yanayin da na kai da in rufa wa kaina asiri in zauna a gidan aure. This is too much for me. It's too much for me. Why? What have I done to deserve this? But na san any disappointment is a blessing. Any disappointment is a blessing. Wallahi, wallahi, wallahi ya cutar da ni. Kuma billahi lazi ban ga ranan da zan ji a raina wai zan yafe mishi ba. Duk sanda na kai goshi na kasa sai na gaya wa Ubangiji, ya Allah ka biya min hakkina akan Baba Gana Audu Grema. Ya ci amana na, ya ci amanan kansa, ya ci amanan aure, and I will never forgive him. Saboda yadda na ji nake son ‘yata na Khadija, wallahi haka nake son sa. Ban iya soyayya ba. Ban iya ba. This is too much for me, mommy. I cannot bear it. I cannot bear it anymore. And I ban ma taɓa ji a raina wai I will forgive him ba. Ya ci amana na, ya ci amanan kansa, ya ci amanan sunnan ma'aikin Allah, ya ci amanan musulunci. I try my possible best, but it's not working. Am I going to kill myself? Capital no. But it's okay. God will keep on healing me, inshallah, and I will come out very strong by His grace.
Allah baya zalunci wallahi. I always say this, wallahi mommy. Baka isa ka taɓa kayan Ubangiji ka zauna lafiya ba. Ni ina ɗaya daga cikin kayan Ubangiji. Saboda na farko bana shirka. Bana yi, ban taɓa yi ba. Kuma ina rokan Allah har in koma zuwa gare shi kada ya bani ikon yin saka shirka a rayuwata. Na yadda da salatin Annabi, na yadda da sallah, na yadda da istighfari. Da yardan Allah, God is healing me and I will heal and I will come out very strong. I don't fucking care about what people will think or say about me because no one know my problem.